Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. Farko ga kanun su. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya, wato ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya, ta miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda bisa rasa mahaifiyarsa da ya yi. 'Yan bindiga sun hallaka jami'an tsaron sa kai 10 jihar Zamfara. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar gano maɓoyar 'yan bindiga tare da kama wasu har ma da masu yi musu safarar makamai. Sojin ƙasar Sudan sun sanar da karɓe ikon babban mulkin wato bankin ƙasar. Muna tafe da rahoto na musamman akan wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Bichi a Kano da ke fama da matsananciyar wahalar ruwan sha. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Lahadi 23 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 23 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya ta miƙa saƙon ta'aziyyarta ga gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda bisa rasa mahaifiyarsa da ya yi, Hajiya Safara'u Umaru, wadda ta rasu a daren jiya da shekaru 93. A saƙon da ƙungiyar ta aike mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya, ya bayyana rasuwar Hajiya Safara'u a matsayin babban rashi ba kuma ga iyalanta kaɗai ba har ma da al'umma gaba ɗaya. Saƙon wanda mai magana da yawun shugaban ƙungiyar Ismail Uba Misilli ya fitar, ya ce gwamnonin sun miƙa saƙon ta'aziyyarsu ga rasuwar mahaifiyar gwamnan jihar Katsina, wanda suka bayyana hakan a matsayin babban rashi da aka yi. A cewar su, rashin da aka yi, wato rayuwarta abar koyi ce wadda ba za a manta da irin gudunmawar da ta bayar ba. Daga ciki akwai samar da kyakkyawar tarbiyya ga iyalanta. Daga ƙarshe ƙungiyar ta miƙa saƙon ta'aziyya tare da fatan Allah ya mata rahama da kuma gafara, amin. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka jami'an tsaron sa kai a jihar wato Zamfara. 'Yan bindigan sun kai musu hari a ƙaramar hukumar Anka ta jihar, inda suka hallaka su ta hanyar buɗe musu wuta. Harin dai na zuwa ne a ranar Asabar, wato bayan da jami'an tsaro na soji da kuma 'yan sa kai suka farmaki maɓoyar 'yan bindigan a yankin. Gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ya bayyana a shafinsa yau cewar wato jami'an soji haɗin gwiwa da jami'an sa kai na jihar sun gano wata maɓoyar 'yan bindiga a cikin daji wanda suka wato a dajin Sunke. Harin da suka kai wa 'yan bindigan ya yi sanadiyyar rasa rayuwar 'yan bindiga da dama tare da gano makamai. Sai dai bayan harin da suka kai musu, 'Yan bindigan sun buɗe musu wuta tare da hallaka 10 daga ciki. Daga cikin waɗanda aka hallaka akwai shida daga cikin 'yan ƙungiyar sa-kai ta bijilanti waɗanda aka fi sani da 'yan sa-kai. Haka kuma akwai wasu daga cikin sauran jami'an tsaro. Gwamnan jihar ya tabbatar da faruwar haka, wanda ya bayyana damuwarsa a kan rasuwar da aka yi na jami'an. A sanarwar da ya wallafa cikin shafinsa kuma a harshen Hausa, ya yi addu'a ga waɗanda suka rasa rayuwarsu. Jami'an sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Safe Haven sun lalata maɓoyar 'yan bindiga a jihar Taraba da Filato. Wannan nasara dai na zuwa ne bayan da suka gano tare da kama wani mai kaiwa 'yan bindigan makamai a jihar. Mataimakin daraktan jami'in hulɗa da jama'a na runduna ta shida, Kaftin Olubodunmi Oni, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar yau Lahadi. Ya ce jami'an sun ƙaddamar da harin ne a ranar 22 ga watan Maris da muke ciki a yankin Acalle, iyaka tsakanin Karim Lamido, wato ƙaramar hukumar Karim Lamido ta jihar Taraba da kuma ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato. A harin da jami'an sojin suka kai wa 'yan bindigan, sun ƙwato babura da kuma wasu makamai. Haka kuma sun ƙone wasu wato sansanin 'yan bindigan da suka gano. Haka zalika a wani hari da suka kai yankin Irimiya Aboki da Tanko, wato sun kama wasu mutane biyu waɗanda suke kai wa 'yan bindigan makamai, waɗanda suke Irimiya Aboki da Tanko Adamu, wanda aka fi sani da Arewa Mafiya, a mararrabar Donga a ƙaramar hukumar Danga. A wani hari da jami'an suka kai a ranar 20 ga watan Maris da muke ciki, sun kama wani Alhaji Mansur Muhammad a ƙaramar hukumar Danga, wanda shi ma na daga cikin waɗanda yake kaiwa 'yan bindiga makamai. Haka zalika akwai kuɗi da suka gano naira 1,200,000, wanda aka yi zargin kuɗin suna amfani da su ne wajen ɗaukar 'yan bindiga, wato nauyin 'yan bindiga a jihar Bauchi. Daga cikin makaman da aka gano akwai bindiga, wato ƙananan bindigu ƙirar gida da na waje, da kuma bindiga ta gargajiya. A rahotannin da Matashiya TV ta tattara dangane da ranar ruwa ta duniya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware dukkanin ranar 29 ga watan Maris domin gano irin ruwan da al'umma ke amfani da shi da kuma bayyana muhimmancinsa. Matashiya TV ta gano wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Bichi waɗanda suke shafe awanni kafin samun ruwan sha. Ruwan da suke amfani da shi dai gurɓatacce ne, wanda suke shafe tsawon lokuta kafin samun shi, kuma da shi suka dogara. Ga wannan rahoto.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyi.
Gaskiya mu wallahi a iya rayuwa tun da aka yi mu haka muka tadda wannan wahalar ruwa.
Ana kwana wataran.
Eh, a nan muke kwana in mun zo da daddare.
Kullum nan nike zama, kusan ni ne mai gadi a nan wurin rafin.
A haka ma yanzu muna ganin mun ɗan fara samun sauƙi kenan.
Mutanen ƙauyukan Fannu kenan da ke ƙarƙashin dagacin Ɗan Zabuwa a ƙaramar hukumar Bichi a Kano, waɗanda ke fama da matsananciyar wahalar ruwan sha har suke shafe awanni duk wada azumi ga zafin rana domin samun gurɓataccen ruwan da suka dogara da shi. Kashi na biyu kenan cikin rahotannin da muka tattara a ranar ruwa ta duniya na shekarar 2025, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin gano yanayin ruwan da al'umma ke amfani da shi a ƙauyukan fannin gabas da fannin yamma. Fasada 'yan ja, kyauri da daɗin zama ba su san daɗin ruwan sha ba, domin gurɓataccen ma sai sun yi da gaske kafin samun sa.
Amma matsalar ruwan nan tana takura mutane fiye da yadda ba a tsammani.
Mu da gama a nan tabbas wahalar ruwa a garin 'yan wasa, Fannu, Farsa, Daɗin Zama, Yallin Bula, Danya, to ta zama kamar gadajiya ce a wurinmu.
Gaskiya tun safe dan na fi sama da awa guda a wannan wuri, kuma har yanzu ban ɗebi wannan ruwa ba haka.
A lokacin da nake makarantar ruwa, matsalar ruwa ba ta bari na ina Yawan zuwa makaranta, domin in na tafi ina da rura ya za in dawo in samu gida da ruwa ko babu.
To wahalar ruwa, mu ba mu san daɗin ruwa ba in ba kamar ka shiga gari ba, ka sai fiya wata ka ɗan sha ka ji canjin ruwa, tunda ruwan nan dai kun ga yadda yake.
Tun da aka yi mu haka muka tadda wannan wahalar ruwa. Tun iya rayuwar mu muna 'yan kuca-kuca haka. Haka muka tadda ita.
Ruwa ne da shanu da sauran dabbobi ke amfani da shi, kuma shi mutane ke sha da sauran al'amuran rayuwa. Mutanen ƙauyukan na shafe awanni 4 zuwa 5 kafin samun ruwan sha a kullum, wanda har ta kai wasu ma na kwana a wajen.
Kullum nan nike zama, kusan ni ne mai gadi a nan wurin rafin nan gaba ɗaya. Bayan da lokacin da zan yi je gida in yi sahur ko in yi sallah in yi waye, to layi na bai zo ba a lokaci. Babu daga zuwan ka ka tura yaro ka ɗiba ka tafi.
Malam Muhammad Bello mai unguwar Fannu ya ce a wannan waje yadda dabbobi ke tsoma baki da kafafuwansa su sha ruwan shine dai ruwan da suke ɗiba suna sha domin jiƙa maƙoshinsu.
Muna ɗiba shi ne mu sha, mu yi wanka, mu yi abinci, mu yi komai da shi, dabbobin mu ma su zo su sha. A haka ma yanzu muna ganin mun ɗan fara samun sauƙi kenan.
Yara a waɗannan ƙauyuka sun yi adabo da karatu saboda baki ɗaya lokutan su sun sadaukar da shi wajen nemo ruwan da suke sha domin su rayu.
Ana kwana wata ran.
Eh, a nan muke kwana in mun zo da daddare.
To, makaranta fa?
Rafi ne ke hana mu zuwa.
Kyallin bula.
Me kika zo yi nan?
Ban ruwa.
Na me?
Shanu.
Kina zuwa makaranta?
Wata ran ina zuwa.
Me yasa ba kiya zuwa kullum?
Muna zuwa, amma wani zubin ba ta barin mu muje.
Me baya barin ku je makaranta?
Rafin.
A wannan waje, mutanen ƙauyukan Danya da Ƙyallin Bula na zuwa domin samun ruwan sha.
Daga Danya neman ruwa. Yau tun safe nake a nan.
Idan za ku iya tunawa dai, ƙauyukan a shekarar 2024 gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarni domin gina burtsatse cikin awanni 72 bayan wani rahoto da Matashiya TV ta yi, amma har yanzu shekara guda aikin bai kammala ba a garin Danya. Dr. Dahir M Hashim shine mai kula da tsarin ACReSAL na Kano kuma kwamishinan muhalli a yanzu wanda aka baiwa umarnin yin aikin a wancan lokaci. Man sanar masa tare da ƙoƙarin ji daga gare shi akan lamarin da ya haifar da tsaikon, amma ya ki daga wayar mu, daga ƙarshe ma ya toshe hanyar kira, wato blocking. Mun aike masa da saƙonni ta hanyoyi daban-daban, bai mayar mana da amsa ba. Haka kuma mun je kafa da kafa har ofishinsa ba mu same shi ba. Domin dai baiwa ɓangaren gwamnatin damar su, mun tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano wanda ya yi alkawarin shiga tsakani tare da ƙoƙarin tuntuɓar shi wancan kwamishina, amma har zuwa lokacin da muke haɗa wannan rahoto bai samu ji daga gare shi ba. Da yake batu ake na karkara, mun yi ƙoƙarin ji daga kwamishinan raya karkara na jihar Kano Abdulkarim Abdulkadir, amma aka ce san ba zai saurare mu ba. Waɗannan dai su ne waɗanda gwamnati ke baiwa mukamai amma suke biris da bukatun al'umma, duk da cewar haƙƙi ne da ya rataya a wuyansu. Tsantsar gazawa kenan wajen kasa sauke nauyin da aka ɗora masa. Ganin yadda aka nuna mutanen ba su da wani galihu ko haƙƙi a gwamnati, yasa suka aike da ƙoƙon bararsu ga masu hannu da shuni da ƙungiyoyi domin ganin sun agaza musu ta yadda za a rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Gaskiya mu wallahi iya rayuwa tun da aka
Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Muna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lambar 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya ya gargaɗi jami'ansa akan tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda Olumuyiwa Adejobi ya raba wa manema labarai yau Lahadi. Sufeton Kayode Egbetokun ya ce za a hukunta duk wani jami'i da aka samu da tsare wani ko wata a ko'ina a Najeriya tsarewar da ta saɓawa doka. A cewar sufeton, za su ci gaba da aikin tabbatar da tsare 'yancin ɗan adam da kuma bin matakan da suka dace wajen tsare wanda ake zargi. Sannan ya ce ya zama wajibi jami'an su fahimta tare da mutunta dokar kare 'yancin ɗan adam. A cewarsa, tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba na kawar da amincewa da ke tsakanin jama'a da jami'an. A sakamakon haka, ya ce ba za su lamunci duk wani abu da zai kawo naƙasu ga aikin ba, kuma za su hukunta duk wanda aka samu da cin zarafin ɗan ƙasa. Daga ƙetare kuwa, sojin ƙasar Sudan sun sanar da karɓe ikon babban bankin ƙasar. Mai magana da yawun sojin Nabil Abdallah shi ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya fitar. Sojin na ci gaba da karɓe muhimman wurare a babban birnin ƙasar Khartoum. Karɓe ikon babban bankin na zuwa ne kwana guda da sojin suka karɓe ikon fadar shugaban ƙasar, wanda ke nuna nasarar sojin. Tun a shekarar 2023 sojin ƙasar ƙarƙashin Abdel Fattah al-Burhan ke rikici da ɓangaren RSF wanda Mohammed Hamdan Dagalo ke jagoranta, kuma shi ne mataimakin Burhan a baya. Rikicin dai ya yi silar rasa rayuwar mutane da dama da kuma tilastawa mutane da dama barin muhallinsu. A yanzu haka ƙarfe 8:48 na dare, da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci a madadin sashen labarai.